Yadda aka yi dakon fitowar Dr. Idris Dutsen Tanshi kenan a yau. Yau kuma wato Allah ya taimaki Dr. Idris Dutsen Tanshi, inda aka hiddo da shi daga wato gidan gyaran hali, wato gidan yari. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Mun gode. Tuni dai za mu nuna muku wannan bidiyo yadda wato Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito wato daga gidan gyaran hali tun bayan da aka miƙa sa aka sake maida sa gidan bursin. Tuni dai aka miƙa Dr. Idris Dutsen Tanshi a gidan gyaran hali, inda kuma yanzu aka samu nasarar ciro shi wato daga wannan gida. Sai dai dalilin da ya sa aka fito da Dr. Idris Dutsen Tanshi, hakan ya samo asali ne tun bayan lokacin da aka ba lauyan shi belin shi. Tuni dai aka fara magana akan wannan fitowar da aka yi ma Dr. Idris Dutsen Tanshi, domin kowa a taɓa tunanin cewa za a fito da shi a irin wannan lokacin ba. To amma sai gashi kuma lokaci ya yi an fito da shi, wanda har yanzu dai ba a ji daga ɓangaren sa ko dalilin da ya sa aka hiddo shi ba. Sai dai an san cewa tsamin dangantaka ta ƙara ƙamari a tsakanin shi da wato gwamnan jihar wato ta Bauchi, inda ake magana akan cewa yana ɗaya daga cikin waɗanda suka sa hannu wajejen riƙe Dr. Idris Dutsen Tanshi. Tuni dai ake ganin cewa duk wanda suka shiga cikin hidima ana ganin cewa akwai dalilin da yasa suka shiga ne, ba wani dalili ba ne, inda ake kallon cewa siyasa ce ta sa aka kawo wato aka sawo Dr. Idris Dutsen Tanshi, amma ba laifin da ake kallon ya aikata ba. Sai dai ana kallon Dr. Idris Dutsen Tanshi na ɗaya daga cikin manya-manyan malamai da ake ji da su a Bauchi. Mutumin da ya wato wannan babban malami wato Dr. Idris Dutsen Tanshi, tun kamari lokacin da ake magana a kansa ya yi bayani akan cewa ko da ya hito daga gidan wato gyaran hali, abin da za su ci gaba da yi babu gudu babu ja da baya, domin kuwa in dai gaskiya ce za su faɗe ta 100%. Tuni dai ake kallon cewa dama wasu malamai sun yi magana akan kalaman da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake yi. Tuni kuma wasu malaman suka yabe shi akan faɗin gaskiya wato komi ɗacinta. Sai dai wasu na kallon cewa wato malamin baya yi ma bakinsa linzami a lokacin da zai furta kalamai kamar yadda wasu ke kallo. Tuni dai da ake tunanin cewa za a yi musabaƙa tsakanin malamin da wasu malamai, sai dai kuma daga baya aka soke abun, inda abun bai yiwu ba. Ana dai kallon wannan malami wato Dr. Idris Dutsen Tanshi na ɗaya daga cikin malaman da ake saurare kuma ake kallon su musamman ma a arewacin Najeriya. Dr. Idris Dutsen Tanshi ana kallon shi yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, musamman ma dai an san cewa Dr. Idris Dutsen Tanshi na ɗaya daga cikin malamai na Izala, kuma hakan bai sa idan malamin Izala ya yi kuskure ya hito ya faɗi masa wato ya yi kuskuren ba. Haka zalika kowane ɓangare Dr. Idris Dutsen Tanshi na hitowa ya yi magana. Sai dai kuma a wannan ɓangaren, tun bayan da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya taɓa shehunan wato 'yan ɗariƙa, tun daga nan kuma ya fara fuskantar ƙalubale, inda wasu ke ganin cewa taɓa shehunansu na ɗaya daga cikin abin da ya ɓata musu rai, wanda tuni daga wani ɓangare yake cewa ba za su yi musabaƙa da Dr. Idris Dutsen Tanshi ba, inda kuma wasu ɓangarorin ke ganin cewa sun san cewa ko da za su yi musabaƙa da Dr. Idris Dutsen Tanshi ba lallai ba ne su samu nasara a kan shi. Tabbas ana kallon cewa Dr. Idris Dutsen Tanshi na ɗaya daga cikin malamai da ake ji da su musamman ma a ɓangaren Izala. Sai dai malamin an san cewa ya yi ƙaurin suna wajejen faɗin suna, wajejen faɗin gaskiya, shi yasa ake kallon malamin a matsayin cewa na ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, domin ko yana ɗaya daga cikin malamai da suke da almajirai sosai. Tabbas dai wannan malami wato Dr. Idris Dutsen Tanshi ya daɗe yana ɗaya daga cikin daɗaɗɗun malamai waɗanda ake kallon su, wanda ya yi zamani da wasu manya-manyan malamai. To amma abin jira a gani shine, shin ko Dr. Idris Dutsen Tanshi ko shin zai gyara, zai daina abubuwan da yake gabatarwa? Tuni dai tun a waccan hitowar da aka yi masa ya tabbatar da cewa babu gudu ba ja da baya, in dai har wajejen faɗin gaskiya ne za su ci gaba da faɗin gaskiya komi ɗacinta, babu kuma gudu babu ja da baya, babu kuma wanda suke tsoro in dai akan su faɗi gaskiya ne. Tabbas malamin an shaide shi yana ɗaya daga cikin malamai da ke yin ƙoƙarin wajejen fito da gaskiya.
To abin jira a gani shine, shin Dr. Idris Dutsen Tanshi koko zai yi gyara akan wannan abubuwan da ke faruwa? Abin jira a gani shine, ku biyo mu a shiri na gaba domin ku ji yadda ta kaya da Dr. Idris Dutsen Tanshi. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu a wannan tasha tamu mai albarka. Saboda haka sai mun sake saduwa a wani sabon shirin.